Lokacin gwamnatin da ta wuce, akwai wani lokaci da ni zauna nan wanda bisa wannan mumbari ni musu nasiha. Da ni musu nasiha kuma ta taɓa jikinsu. Don haka gwamna na wannan lokacin, ba sai na faɗi suna ba, cikin gwamnatocin da na wuce, wani labari na zan kawo muku. Gwamna na wannan lokaci, sababiyar taɓa shi da nasihar da ni ta yi, sai ya buga mu wani babban mutum cikin manyan mutane na Sakkwato. Ranka ya ɗaya, Bello Yabo ya taɓa ni. Don haka ka kire shi ka yi mai magana, ba a wa gwamnati irin wannan yankan ƙarna. Sai ya ce, a'a. Mallam Bello Yabo da na sani baya kwai dai sai da zakara. Jan kunne kuma kunnen ƙashi gare shi, ko ba kunnen ƙarfe garai. Jan kunne bai yi mai. Shawarar da nika ba ka, yi ƙoƙari ka tuntuɓe shi ku zanna ya faɗa maka duk abin da yaka gani ba daidai ba ga lamarin mulkin ka, ka te ka gyara wanda haka ya gyara, shi kenan ka biya shi. To ai ko na kira shi bai zowa, ya ce to in ka yarda ni zan kira shi, kai ma sai ka taho ku zo nan gidana in shiga tsakiya, ga ka gashi ya faɗi ka kare ka ɗauki wanda aka ɗauka ka abin ga. Ya ce to ya yarda da haka. Sai wannan babban mutumin sai ya bugo mini, ya ce to an kawo ƙararka, ni ce ya yi daidai, ga abin da an ka ce, ga abin da an ka ce, ni kuma ga shawarar da na ba su. Ya ce ta yi daidai. To yau kamata, ya ce, ni ce a yau ya kamata a yi. Ai ƙarfe da zafi aka bugu da yana ya kila yau in mutu ko shi gwamna ya mutu. Bari mu ɗauke nauyin da Allah ya aza mana da ni da shi, yau ya kamata. To shi kenan. To gidana za a zuwa a yi, bari in buga mai, za ku haɗu gidana yau ƙarfe 10 na dare, ya ce Allah ya kai mu. Sai shi to bari in yi maka adalci. Tunda ni ka ga ɗan siyasa ne, gefen gwamna nake. Kada mu zan mu biyu kai kaɗai, kai ma ka samu wani malami sai ku taho. Ni ce, a wallahi in kun kai ku 100 ina yada. Ya ce, a sai samu dai wani malami, aƙalla ka samu shaida wanda zai ba da shaida. Ni ce, to ba matsala. Sai na buga mu babban malami babanmu, Mallam Abubakar Jibril. Ni ce, kaji, kaji, ya ce, abin nema ya samu. Matar ɗan sanda ta haifi ɓarawo. Eh? To, ba shi ka yawa ɓarayi ba. To, ga shi nan an haifar mai gida ne, ba abin nema ya samu ba. Haka mata sun ka ce, abin nema ya samu, matar ɗan sanda ta haifi ɓarawo. Kaga ba sai ya ce yi kara ko wani wuri bai dace ba, gashi dai. Muna tare. Mallam Abubakar ya ce abu abin da muka faɗa kenan. Mallam Abubakar Jibril ya taho nan, shi ya ɗauke da ma sai mun ka tafi. Mun ka tafi an ka zauna. Allah gafarta malam, to ga His Excellency, kaji, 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 nasihar da kai bai ji daɗin ta, nace, a to ai mu da ma nasiha muka yi. Muka ce, eh. To yanzu dai abin da muka so don Allah, don Allah a yi ƙoƙari dai yanzu abin da kake gani, don Allah ka faɗa mai sai ya ta ya gyara abin da yake ya gyara. Nace alhamdulillah. Sai ce to Mallam Abubakar Jibril ya fara. Da Mallam Abubakar Jibril ya gwace. An yi kaza ba daidai ba, an yi kaza ba daidai ba, an yi kaza ba daidai ba, ya ce to. Ya ƙare, ni kuma sai na amsa. Na amsa. Daga cikin maganganun da ni yi mai, Allah ya sani, na kawo mai maganar local government. Ni ce mai, ka kashe local government mututus. Alhali constitution ɗin da ta aza ofishin gwamna ita yi providing ofishin chairman na local government. Ni ce, amma zamanin ka local government mututus an kashe ta. Ga ta malla ya zaka ce na kai? Ni ce domin local government na da kuɗi, ba a ba su kuɗi su yi aiki, an maishe su yara ƙanana. Gwamnatin jiha ita ke yin duk ayyukan local government, iyaka chairman, tunda yana ɗan ake mai cinikin faɗuwa, iyaka chairman a kire shi a gwada mai ga ayyukan da an kai muku, sa hannu, sai ya sa hannu. A samu nawa Allah a bashi, shi kenan, daga shi sai mata ta da ɗiya ne. In ce, amma local government ko yi ba su iya yi. In kana so kuma in baka misali. Ya ce, to in ba da misali na, ni ce, kaga ina da lokacin, ni ce ina da aboki, yanzu ciyaman ne na ƙaramar hukuma. Ciyaman ne, kai ka zaɓe shi. Ni ce wata ran sai ni haɗu da ma'ajinsa. Ni ce, ma'aji, ina ciyaman? Ya ce, ciyaman yana nan lafiya lau. Ni ce, to, ciyaman bai ce min komai ba har yanzu. Ya ce, mallami zai ce ma. Baka je ya aurar da ɗiya ta ba kwanakin baya kamar wata 2? Ni ce, lalle na jiya. Ban samu zuwa ba ka, amma da ya aiko ban samu zuwa ba. Sai ce, to wallahi malam, yarinyar nan da an ka aure ni yasa ni an su bashin gado, gadon da an ka kai mata, wallahi ni kuma har yanzu ba mu biya ba.
Sai shi babban da ake mitin gida ne sai ce mallam, amma ba ciyamomi yanzu da can, nice ne yanzu ga waɗanda aka sama yanzu ta faru gare su. Nice to mu sanin mu da ciyaman ba ƙauye in zai wanke ɗaya ta iyaka ta ya samu ɗan goro ya sawo ga leda da kati ya kama ciyaman, ranka ya ɗaya ciyaman, mai girma ciyaman, lalura yarinya za a yi. Ciyaman zai naɗa kai da ranga ya sai mai gadon da zai kai mai yarinyar nan. Nice to yau an waye gari ciyaman ko ɗaya ciki ne bai sai magado balle ɗaya ba ƙauye. An kashe local government ko ba a kashe ba? Ya ce an kashe. Nice na biyu shi ma ba labari an kai ba da ba, shi kuma gaba gare da ya faru. Ya ce kansila mata ce ta haihu, gobe za a addu'a suna, har 11 na dare yau, gobe an ranar suna, har 11 na dare bai sai rago ba kansila. Sai shi babban ya ce amma mallam irin ta ɗazu, amma dai ba na yanzu, ce na yanzu masu ci kansiloli na waɗanda ya sa har 11 na dare bai abin gaba. Daɗa da ya ga abu ya lalace, tun da gobe yana kansila, sitting kansila, kuma kansila mai ofis, yau ga mata ta ta haihu bai iya sayan rago. Sai ya bugu mashin da ƙauye su yayyo local government headquarter ya iskan chairman, ya sallama mai da dare, ce ranka ya gobe aka addu'a suna. Ya ce to ma da ai za mu zo gobe. Ya ce wallahi har yanzu a kammala rago ba, har yanzu ban sai rago ba. Ya an ka? Ya ce wallahi ban da kuɗi. Chairman ya ce to wallahi ka gane su 2,000 su a cikin aljihuna, su ɗaya mallaka. Chairman, naira 2,000, 2000 naira, ko mai talla arki bai hishi wadata ba kenan. Ya ce hidda 2,000, ya ce wallahi ka gane su honorable councilor, su ɗaya an gare ni. Ya ce amma bari in buga mu, bari mu kira kansila na cikin gari, shi da ya san mutane. Sai ciyaman ya buga mu kansila na cikin gari. Kansila ya yi sauri, don Allah ga mana muna son ganin ka. Kansila ya taho ya iskan mu ciyaman. Ciyaman ya ce ka san an wa honorable haihuwa ya gobe addu'a suna, to yanzu ba a riƙa rago ba. Don Allah abin da muka so ka tafi cikin mutanen garin nan, in kuɗin sayan rago, in rago duk wanda haka samu muna alƙawarin Allah da an yi albashi za mu biya. Za mu biya. Kansila ya tai da bakin 11 ɗin nan da mintutuka har ƙarfe 2 na dare ta buga, bai samu kuɗi bai samu rago ba. Yadda ya iskan mu ciyaman da kansila sassanne wanda kasan an kama ɓarawo, kowa ido turu-turu, kunya ta ga ta za a yi. Kansila ya kasa wa ɗane addu'ar suna. Yadda ya ce wallahi ba a samu ba, ba a samu ba shi. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Can sai kansilan gani cikin gari sai ya tuno akwai wani aboki ne wanda matar abokin tana da ciki, shi abokin ya sau rago yana nan ya ɗaure. Sai ce chairman dakanta min. Ya tafi ƙarfe 2 na dare sallama ma abokin gana shi. Jabir ka bari ya ce mana abin da ya zan ɗumi. Sai ya sallama ma abokin nan, ya buga mai waya, ya ɗauka, ya ce gani nan ƙofar gida don Allah. Ya ce lafiya? Ya ce hito dai. Na lahiya take in sallama makari muka ce la. Ya fito ya ce ka ji halin da muke ciki, roƙon da nika yi ma don girman Allah, ragon nan da ka sau na addu'a so tun matarka bata haihu ba, don Allah ka taimaka mana shi, alƙawarin Allah za mu sai abinka. Ya ce to in ta haihu? Ya ce ba ha ganin dai in ta haihu yau sai rana wace yau, na yi ma alƙawarin kahin rana wace za mu yi dan ma abinka. Kahin shi abokin nan ya yi magana, kansila ya ɗuri cikin gida ya jawo rago. Shi mai ragon bai ce tau ba fa, ya je ya jawo, bai iya riƙe shi. To haka kansila ya ja rago ya kai musu, shi wanga kansila ya aza bisa ga mashin ya koma ƙauyensu. Gobe da safe an taru, duk kansiloli sun taru, daraktoci. Ciyaman ya ce to mu tai wurin addu'a suna, to wa adda wani abu cikin ku? Babu mai komi, sai da an ka aika kuma a tai a samu rancen 5,000 waɗan ciyaman zai riƙawa. Nace don Allah an kashe local government ko ba a kashe local government? Ya ce lalle to za a gyara, za a gyara, za a gyara. Haka ni kawo abubuwa, kasan tsohon ma'aikacin gwamnati, ni kawo mai abubuwa sai yawa, ya ɗauko takarda da biyu kamar da gaske, zai gyara, zai gyara, zai gyara. An ka ce komai ba a gyara ba. Kun ji ɗaya? To ba shi ya zan past tense ya gama. To yanzu wannan na yanzu shi ma ba da ita ya kamfen ba, ya ce an mai da ma'aikatan local government mabarata. To ku faɗa min da bakin hawa ne zuwa yau canza ga local government. Akwai abin da ya canza? Ko duk kuna su don in ban magana. Ah, to na tambaye ku me canza? Akwai abin da ya canza? Babu abin da ya canza. A sha to kaji ɓanna, wai ƙara ma sannan da yanzu ba. Shi a gudu, eh? Ba a yi ba?
To ka gani, wannan ne yanzu shi ma da ita yayi campaign, kamar ya san zaman da mun kai da wancan gwamna, ni ce an kashe local government. Haka shi sanda an ka zo wani debate na yan takarar gwamna, haka ya faɗi, an kashe local government, ma'aikatan local an maishe su mabarata. To don Allah yanzu ta canza, sun babbaran. To an yaudara ko ba a yi ba? To gobe wani na koma towa ya ce mu ka za ku saurarai. Shi yasa nace da tsohuwa da sabuwa duk dubu guda na, duk azzalumai ne, zalumai ne, kar ku bari su ruɗe ku. Kaji ku te ku dan lalubo masu yan dama dama yan akwai, babu shi kenan abin ma Allah. To Allah ya shirin da mu. To mu tayi ga karatu. Irin waɗannan suna da yawa, abubuwan da ne shishita ma gwamnati a zo a yi an ka kiya. Ka san mafi yawa Hausa ana cewa ba a mugun sarki sai mugun bafade. Ko da su shugabannin sun saurara sun jiya, sai yan shamiya, Bello ya bummi, an ki gyarawa, an shi kenan sai su iza shi kenan Bello ya bummi sai in ƙyale. Ni nawa aiki da Allah azabin na yi, kada Allah ya sa kai kai naka. Bari muka ce lahira ka gani, ni za ta baya ko kai. Duk mutanen Sokoto shaida dai cewa na faɗi. Oh, kai kuma ka ƙi. Don haka waɗannan 'yan shambiya daga cewa Bello ya bummi, a yi ta batu ne ba a yi, gobe lahira su kare ka. Ba ka ta annan ba. To Allah ya shiryar da mu. Ya, wannan hadisi na hadisi ne hasanul lagairi. Allah ya ƙara ba annabi tsira da aminci. Don haka a ji tsoron Allah. Mulki amana ne, shugabanci amana ne, innaha amana. Amana ce, kuma sai ta zama mamayyanta nadama gobe kiyama in bai yi gaskiya ba. To Allah ya shiryar da mu. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Anas radiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, innal abda la yablughu bi husni khuluqihi azima darajatil akhirah wa sharafal manazil wa innahu la da'iful ibada wa innahu la yablughu bi su'i khuluqihi asfala darajatin fi jahannama. Rawahu at-Tabarani wa ruwatuhu thiqatun siwa shaykhihi al-Miqdam ibn Dawuda wa qad wathaqa. Hadisi na gaba an karɓo shi daga Anas, yadda Allah tabbata gare shi. An Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, shi kuma Anas ya karɓo daga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Manzon Allah ya ce, innal abda, lalle bawa, la yablughu, lalle yana kaiwa, bi husni khuluqihi, sababiyar kyawawan ɗabi'unsa, yana kaiwa azima darajatul akhirah, manyan manyan darajoji na lahira. Sababiyar kyawawan ɗabi'u, ba sababiyar yawan sallah ko yawan azumi ko yawan zakka ko yawan sadaka ko hajji, a'a, sababiyar kyawawan ɗabi'u Allah yana kai shi ga darajar manyan manyan darajoji lahira. Wa sharafal manazil, da kuma maɗaukakan masaukai, Allah ya bashi gidaje maɗaukaka cikin aljanna sababiyar kyawawan ɗabi'u. Wa innahu, alhali kuma shi, lada iful ibada, mutum ne mai raunin ibada, bai ma da ƙoƙarin ibada. Ba a ce bai yi ba, amma dai yana da rauni, iyaka ta farilla na filfili bai cika damuwa da su ba, amma sababiyar kyautata ɗabi'unsa Allah zai bashi manya-manyan.